أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Abin da ya gabata a baya, mun kwana akan ayar da take cewa illa ibadallahi mukhlasin. Da abin da aka faɗa na baya wanda muka ji labari na ɗan wuta da azaba da za a yi musu, sai Allah ya ce illa ibadallahi mukhlasin, banda lakin su ibadallahi bayina tsarkakakku, waɗanda na tsarkake ko wanda suka tsarkaka, banda su a cikin duk labarin da kuke ji gaba ɗaya babu su, ba labarin su ba ne. To kamar an ce, to su waye waɗannan bayan naka ibadullahi mukhlasina? Kamar ana so a san su, su wane ne? To dama dai ikhlasi da kuma kumma ta gaba-gaba a cikinsa babu wanda ya kai annabawan Allah. Babu wata martaba da wani ya hau, wani bawa ya hau a bisa zance mafi rinjaye, ba wani mala'ika ko wani wane ne da ya kai annabi gaba a wurin Allah. To sai aka faro yanzu da kissoshi, za mu ji su wajen guda biyar haka, kamar yadda aka ambata: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Haruna, Annabi Iliyasa, Annabi Ishaqa, haka. Amma dai kissar ba kissar tarihi ake nufa a cikin ambaton wannan ita surar ba na su annabawa. Me ake nufa? Wani abu ne gwal a cikin rayuwarsu ake ɗaukowa, bai wuce ɗaya ba ko guda biyu. To ibadullahi mukhlasina, sai ce wa laqad nadana Nuhu. Sai ya fara da farkon manzanni, sai ce laqad nadana Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu, ya roƙe mu. Bai ce da'ana Nuhun ba, roƙo aka yi anan, amma ba a kira shi da da'a ba, sai aka kira shi da nada. Kullum ba zan fasa cewa haruffa da lafuzza da kalmomi na Alƙur'ani ko sun yi kama a wuri ɗaya a wajen ma'ana, to inda aka sa wannan bata a wurin, kar ka canja ta da wata, sai dai ka fassara ta da in iya wannan fassara da ka sani shi kenan sai ka faɗa. Amma da'a da nada fassara su ɗaya, duk kira ne ko roƙo ne, amma ba ma'anar su ɗaya ba. Akwai abin saƙon da ɗaya yake bayarwa wanda ɗaya ba zai bayar ba. Yanzu da'a kira ne ko addu'a ce, amma akan iya yin ta ita, akan iya abbara wannan addu'ar ko a nutse mai ita yake, wanda yake cikin neman a cikin nutsuwa yake neman, ko ba haka ba. Amma nada to cikin a masul haja, wanda ya kira yana cikin tsanani, wannan take nunawa. Haka annabi a nan shi Allah sai yi ibada ta nada na Nuhu, kiran mu, amma kun ji irin kiran, kamar ma an abbara muku, ku ji wani kamar wani sauti aka daga a wurin. To wannan shi ke nuna cewa lallai abinda Annabi Nuhu ya kira cikinsa yana cikin hali wanda ya kira a kawo masa ɗauki. Allah ce na dana Nuhu, ko bai ce na dana abdana, na dana abduna Nuhin ba, bawa Nuhu ya kira mu. Saboda a wannan maganar mihiwarin da ake so a kalla ba kira ba Nuhun ake so a kalla ba, abin da ya yi ake so a kalla, kiran ake so za a yi magana a kansa, ba shi Annabi Nuhun ba, bare a wasa shi da bawa ɗin. Saboda haka sai aka ba ce abdana ba, kamar yadda aka ce abdana Dawuda, abdana Ayuba, a na dana Nuhu kawai. A nan ƙariyar da a saƙon yana cikin kira, ba a cikin ba Nuhun ba, ba shakasiya ta Nuhun ɗin ba. Na dana Nuhu, sai ya ce fala ni'mal mujibun, fala ni'ma. Sai Allah ya fara yaban kansa, madalla da mu wanda suke fiyayyun masu karɓa kira in an kira. Allah shi ne khairu mujibin, yana fiyayyen duk wani wanda zai amsa kira. Allah ne shi, Allah shi ne fiyayyen wanda zai, duk wanda zai amsa kiranka ba sai ya ji kiran ba. To ka Cewa zai iya amsa maka saboda kusancin ka da shi ko saboda isarka a wajensa. To in a zuci ka kira shi ya ji. Ni shuru amma na kira ka, ka ji, to Allah ya ji. Kaga shi ne khairul mujibi ke fala ni'mal mujibun. Allah ya ce madalla da mu masu ansawa. Sai aka kawo shi, aka kawo da jami'i mujibuna, masu ansawa, bayan ku Allah wahidun ne, shine mai ansawa. To idan ka ga irin wannan, to siffofi ne suke haɗuwa su aiki a wurin, sai a jama'anta su. A nan yanzu wajen amsa kiran da shi Annabi Nuhu ya yi, akwai sifa ta Allah ta sami'u, akwai sifarsa ta ƙadiru, akwai sifarsa ta muridu, irada. Waɗannan sai sun haɗu sannan taimako yake iya yiwuwa. Ko a cikin mu a nan, waɗannan sifofin guda uku in ba su haɗu ba, mutum ba zai iya taimako ba. Yanzu misali a ce ana kiyaye an faro gidan mutum waɗanda barayi haka. To idan kana da wanda yake kusa da kai wanda za ka kira shi ya taimake ka, to bai haɗa wannan ukun ba, ba zai iya yiwuwa ba. Na ɗaya, ko dai bai ji ba, shi yana can wani wuri, kana wani wuri, duk yadda yake son ya taimake ka da ikonsa da ƙudurarsa da yana so ɗin zai taimake ka, ai bai sani ba, to bai ji ba, bai ji neman taimakon naka ba. To kaga sam'u kenan a nan. Sai kuma ƙuduratu, a sa ya ji ɗin ma maƙocinka ne kuma abokinka ne, ɗan uwanka ne, ya ji kuma gashi an far maka, amma ya ji ƙatar bindigogi ana harbi, shi kuma bai da ko sanda. Kaga ba kadiru ba ne, me zai ma? Kaga gashi ya ji amma ba shi ba zai bai da iko ne taimake ka. To sai a sa makocin naka ne ya ji kuma yana da bindiga da ya ji da wuƙaƙe ma aka shiga gidanka da su, ‘yan tauri ne za su maka abu, ba bindiga ko ɗaya, shi kuma yana da bindiga, kuma gashi yana kusa da kai ya ji abin da ake yi, amma maƙiyinka ne baya son ka. Ba sai ce shi kenan ba za su yi min maganinsa. To haka wani siffofin guda uku sai sun haɗu taimako ke yiwa. Ya zama an ji kuma akwai iko kuma yana son ka, zai so ya taimake ka. To Allah duk wannan siffofin sun haɗu gare shi. Duk inda kai kira yana ji, sannan mai iko ne shi, sannan kuma Allah mai son bayinsa ne, iradarsa yana buƙatar ya taimaki bawa a kowane lokaci, sai dai in baka taho wajensa ba. To za ka ce na dana Nuhu, haƙiƙa Nuhu ya kira wa fala ni'mal mujibuna. Eh, madalla mu masu amsawa, mu amsa masa. Haka Allah sai ya amsa masa. Wannan kiran ya kasance ne lokacin da kun san Annabi Nuhu bai wannan kiran na aka masa ɗauki ba, sai bayan da dukkan sabubba da ya kamata ya bi wajen kira ya bi, to bai yi wa shekararsa 50,000. Wani lokaci ne zai ƙara wanda za a ce in ya ƙara kuma shi kenan abin za a ji shi? Duk lokacin da za a yayi ya ce rabbi inni da autuhum jihara, rabbi inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk abin da zan yi, na kira su da rana, na kira su da daddare, na kira, na bayyana, na yi a asirce, a koyi, duk abin da zan yi ba abin da ban ba, amma falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu dan salo salansa ba abin da yake ƙara musu sai ƙara mun tawaye, shine firara. Sai ƙarin tawaye, in na yi tawaye da ba su jiya ba sai su ƙara mun yau. To bai ji ya zo gargara ya zo ƙarshe ba, sai da lokacin da suka fara masa farmaki suna neman sa kuma a cikin su ɓadda rayuwarsa. Shine kazzabat qablahum qawmu nuhin, fa kazzabat qablahum qawmu nuhin wa kazzabu abdana fa qalu majnunun wasdujir. Suka karyata ainihin bawan, suka ce ma kawai majnuni ne, aka yi musu tsawa. To a wannan lokacin ne sai wannan aya wanda kai kira ta kai, sai Allah sai yake cewa rabbi inni maghlubun fada'a rabbahu, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir.
Sai ya kira ubangijinsa, abu ya kai gaya, ya ce Allah anni magalubun, an farin jaye ni, ina da kai kuma. Fantasir, Allah kawo ɗauki. To me koyi faru? Fa fatahna abwaaba sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama, muka ce kwaran yadda ruwa bi ma'in munhamir, da wani irin ruwa ba irin wanda kuka sani ba, mai kwarara, ba na yayyafi ba, ba wani irin kwarara. Wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa muka ce kuma ki matsage, amma in ki tsage ruwa kawai zaki fito mana da shi. Faltaqal ma'u, ruwan sama da na ƙasa suka haɗu, ala amrin qad qudir, a bisa wani lamari da muka kaddara shi muke nufin yayi, ko ina ruwa ne. To ina annabinka ya Ubangiji? Yana nan a ciki, ga ana ruwa. Ya ce wa hamalnahu ala zati alwahi wa dusur, muka ɗauke shi ala zati alwahi, a bisa wata jirgi ba abuciya alluna, muka tafi ta jaribi a ayyuna. Ga ruwan ko ina yi ake yi toro yake yake, amma jirgin yana tafiya akan kunnen mu, muna kallon ina yake. Subhanallah. To wannan shine inda ake magana laqad nadana Nuhu din kenan. Allah ce fala ni'mal mujibuna, madalla da masu ansa, dan mun saki ruwa mun halakar da waɗanda suke so su halakar da shi. To.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wannan jainahu bai ce an kasnahu ba, ce najjainahu. Da najja shi ma da an kaza ba ɗaya ba ne. Wanda ya tsayar da kai, to za ka shiga wani hali ne ya tsame ka kawai haka daga wannan haɗarin. Amma najja akwai tserarwa tare da wata inaya ta Allah a tare, kuma ba abin da ya same ka kamilan da aka fita ka fita, ba komai, ba wani abin tsoro da ya same ka. Shine najati kenan. Najjainahu, muka tserar da shi, wa ahlahu, da ahalinsa. A haka in aka ce ahalahu sai a ga kamar duk wanda ya shafe shi, ‘ya'ya da mata duk kenan su ma sun fita. A'a, wata aya ko wasu ayoyi sun zo sun gaya mana ahlahu banda fa matarsa. Matarsa a nan an ce ita kaddamna ha la min al-gabirina, ita tana cikin wanda za su halaka. Haka nan ɗansa shi ma yana cikin wanda ya halaka, baya cikin ahlahu ɗin nan da aka ce. Dan yana cewa rabbi inna ibni min ahli, da ya ga ɗan nasa ruwa da haka da haka, sai aka nuno aka ɗaga shi sama ruwan, yana kan ruwan yana tafiya, sai yake cewa Allah ka ce za ka tsirar da ni da ahalina, to inna ibni min ahali, ga ɗana can zai halaka kuma ahalina ne. Wa inna wa'adaka alhaqu, alƙawarinka kuma gaskiya ne Allah, yadda ka faɗa min cewa ahalina na san za ka tsira. Sai Allah ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, wani abin da ka faɗa ba abin da ban sani ba ne ba. Innahu laysa min ahlik, ahalin da nake nufi zan tserar naka ahalinka na imani, ba ahalinka na jini ba, ɗanka ne, amma baya cikin ahalin da nake faɗa a cikin wancan karan da na faɗa. Alƙawarin na ba canjawa zai ba, amma shi laysa min ahlik kenan, law kana min ahlika la anjaynahu, da yana cikin ahalin naka da mun tserar da shi, amma innahu laysa min ahlik. To sai da kaga a nan shine duk waɗansu masu maganganu ɗin nan akan cewa ita matar shi Annabi Nuhu ko ta haince Annabi Nuhu da aka halakar da ita, kowa duk ba wannan can matarsa ba, Allah ba zai bari ta ha'ince shi irin wannan ha'ince da kuke magana ba. Har suke cewa shi wannan ɗan ma ko wannan, duk ba haka ba ne. Domin Allah ya bayanin da ya sa ɗan bai zama ahalin Annabi Nuhu ba, sai ce innahu amalun ghairu salihin. Shikenan, abin da ya sa bai zama ahalinka ba, aikinsa ne ba nagari ba. Yace fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Ka daina tambaya ta, kar ka tambaye ni abin da iliminka inda ya tsaya, tsaya a nan, abin da baka sani ba ishiru. To haka wannan shine ce najjaynahu wa ahlahu, mun tserar da shi, mun tserar da ahalinsa. Ahalin nasa to su ne waɗannan. Daga me aka tserar da su? Ice minal karbil azim, an tserar da su minal karbil azim, daga bakin ciki, ba a ce minal dufana ba, min dufana ba.
Sai aka ce alkarbul azim, ai ba tufa da kawai ce matsalar Annabi Nuhu ba, da rashin amsa sako da makamantan waɗannan. To mun tsayar da shi daga wannan, domin inda za shi za a karɓi saƙon nasa, ba irin inda ya baro ba ne ba. Muka tsayar da shi daga karbil azimi, daga bakin ciki. Sai aka wasafa bakin ciki da cewa azimu, mai girma ne. Duk wani mutumin Allah, wallahi abin da yake gabansa ya ga in ransa zai ɓaci a saba wa Allah, ba abin Allah. Wanda shine babban bakin ciki a wajen mutumin Allah. Duk wani abin da yake ba wannan ba, ba wani abu ba ne ba. Shi yasa irin waɗannan abubuwan su ake tsitsinta, ake tsitsinta, ka mai da shi ma'auni a cikin zuciyarka. Menene yake faranta maka? Menene yake bakanta maka? To imaninka sai ya hukunci. Yanzu idan ka ji ana wasu abubuwa da musulmi suke ciki na tashin hankali, kake jin abubuwa daban-daban waɗanda bai kamata ba, kai kana cikin zaman lafiya, ka ji kuma ranka ya simin a zaune yake lafiya, to wai imaninka. Allah kawai wai imaninka. In kuma ka ji abin da yake tadawa dukkan mumini na Allah hankali ya dame ka sosai, shi kuma a nan kai maraba, kai farin ciki da imaninka. Imaninka ne ya baka wannan ma'aunin. Wancan ma hakan. To a nan alkarbin azim me bakin ciki na annabin Allah mai girma shine rashin sallama masa. Najjayna wa ahlahu min alkarbil azim, sai ya ce me?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna zurriyatahu humul baqi, sai muka sanya zuriyarsa, shi annabin Allah, annabi Nuhu, humul baqina. Kaga zurriyatahu hum, to wannan hum din da aka zo albaqina, da aka ce humul baqina, malaman balaga sai suka ce to kenan lalle haka ma malaman tafsiri da yawa suka tafi cewa lalle bayan tufana, bayan annabi Nuhu ya tsira daga jirgi, to wani iri na ɗan adantaka bai sake zama ba, babu shi a bayan ƙasa sai wanda yake tare da annabi Nuhu. Domin da an ce ja'alna zurriyatahu albaqina, a humul baqina da aka kawo, to wannan shi ne cewa hasar su ne kadai wanda suka saura a bayan duniya, bayan su ba wani abu. Kuma akwai ɗan mushkila din na masu li'irabi a nan, amma masu ƙananan li'irabi, ba masu manyan ba. Domin ja'alna zurriyatahu humul, hum a yawan inda take zuwa mutar take zuwa, to da sai a ce baquna shine labarin ta, sai labarin marfu'i ne. To sai aka ce humul baqina, aka yi nasaba kuma. Me ya jawo? Saboda hum a nan ba ta da muhalli a li'irabi, lamiri ne na fasali kawai, kamar ba ita ne. Don haka albaqina ya zama ɗaya daga cikin mafa'ulai na ja'alna ɗin. Ja'alna ce mai ma'anar sayyarna, mai ma'anar mafa'ulai, neman mafa'ulai guda biyu. Zaka ja'alna zurriyatahu, ka ji ɗaya, ina ɗayan? Albaqina. Ka ko dole zai mansubi, wato ba a mutu ba da hukun gaba ɗaya kenan. Zaka sai ya zama cewa waɗanda suke saura su ne kaɗai waɗanda suke tare da annabi Nuhu. Malam, ɗamfarewa da Allah, ka zama tare da na Allah, in ya tsira kai ma ka tsira. Me ya jawo waɗanda suke tare da shi suka zama tsira, wancan ruwan bai taɓa su ba? Saboda suna tare da annabin Allah, sun imani da shi, suna tare da shi a cikin sarari. Shi sa suka zama haka, sai Allah ya kiyaye shi, ya kiyaye waɗanda suke tare da shi. Annabi Nuhu kaga kenan, tunda an ce zuri'arsa su suka zama wanzazzu, to ya zama shi ne ake ce masa Adamu Sani, Adam, annabi Adamu na biyu, ainihin wanda yake uba ga dukkan wani wata bashariya shine annabi Adamu, shine aka samu kowa daga gare shi, to shine uban farko. To tunda Allah ya ce kuma bayan an yi ruwan tufa zuri'ar annabi Nuhu ita ce wanzajjiya, to shi kuma shine uba na biyu kenan ga dukkanin abu, kamar yadda annabi Ibrahim shi kuma ya zama uba ga dukkan annabawan da suka zo bayansa, daga 'ya'yansa sai jikokinsa. Ja'alna zurriyatahu humul baqin. Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi, tarakna Alaihi fil akhirin, sai muka bar yabo kyakkyawa ga annabi Nuhu fil akhirina, a cikin jama'a na ƙarshe waɗanda suke na baya. Haka gashi yanzu nan duk wanda zai karanta Alƙur'ani sai ya karanta abin da za mu zo mu faɗa ɗin nan bayan wannan aya: salamun ala Nuhin fil alamin.
سلام.
Mu je ku je kaɗai.
سلام على نوح في العالمين.
Salamun ala Nuhin fil alamin. Allah ya ce mun bar yabo kyakkyawa za a yi ta faɗa ga annabi Nuhu, ba wanda zai ambace shi da wani abu mummuna ko wani abu daban, sai abu mai kyau a al'umma duk da za ta zo baya. To gashi nan ma yanzu nan mun ce salamun ala Nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi Nuhu a cikin talikai gaba ɗaya. Da haka wannan kaga ai shi kansa yabon ne wannan. Salamu din na kira ta azimi ce, aminci babba wanda kuma ba yankewa. Ai salamun azimun ala Nuhin fil alamin, aminci wanda yake kullun ya tajaddada ga annabi Nuhu, ya tabbata a cikin fil alamin. To.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna, wannan lamirin ba na jam'i ba ne wanda aka sani, lamiri ne na ta'azimi. Allah na girmama kansa, shi kadai ne. Yace mu lallai kazalika, kamar yadda kuka ga mun yi wa annabi Nuhu na ya kira mu, mun ji shi, mun amsa, mun biya bukatarsa, sannan mun tserar da shi, najat kenan, sannan mun sanya zuriyarsa, mun sanya su ne wanzazzu, sannan mun sanya aminci gare shi har gaba ɗayan a bayan rasuwarsa da tafiyarsa. To kazalika, haka nan najzil muhsinina. Ka'idar mu ce wannan, ba annabi Nuhu kadai za mu yi wannan ba. Najzi duk wanda ya siffantu da sifa irin ta annabi Nuhu, kira Allah irin kiran da yawa annabi Nuhu na gaskiya, ka fuskance shi da kiran, kuma shi kake nema a zuciyarka, zuciyarka kuma ba kowa sai shi. Annabi Nuhu da ya kiran haka yake, ya fuskanci Allah shi kadai shine zai iya masa. Anni magalubun fantasir, jama'a ga su da yawa za su rinjaye ni, amma na san za ka iya taimako a nan halin da nake ciki. To duk sanda za ka kira Allah akan wata buƙata, ka kira shi a matsayin ya isa ya yi ta duk yadda take ba. Kar ka sa wani shakka ko wani abu a ciki ko sai ko kaza, kar ka kallo wani hanya ko da mai hanya, kyare shi wannan mai hanyar. To wannan kiran daga irin wannan zuciyar mai kallon Allah, Allah ya ce to kazalika, haka nan muke yi wa muhsinina, wanda duk ya sifatu da ihsani, to haka muke yi. Za mu sanya kyakkyawan yabo ai ta yabansa ko bayan ya mutu. Yadda kaga kenan, tunda duk kazalikan nan ya ƙunshi har yaban da ake masa ɗin nan. To duk mutumin kirki da ya tsaya yin aikin kirki, Allah ce ba zan kashe sunansa ba. A hakan ne kuma yanzu ina Imamu Malik, shekara nawa da rasuwarsa? Shekara wajen 1230 ko da 29. Abu Hanifa shekara 1259 da rasuwarsa. Imamu Shafi'i shekara 1206. Imamu Ahmad shekara 1171. Dukkan waɗannan dubu da wani abu, amma bakin su yanzu kamar suna da kamar ka je garin da suke za ka same su. Allah ya bar saboda sun tsaya sun wa Allah abin da ya kamata su yi na addini a cikin addininsu, sun fuskanci Allah da zuciyarsu. To wannan fa ɓangare ɗaya ke faƙi hai kenan. To muna da su kala kala bayan Allah waɗanda suke ambaton su bai share ba ko ba zai share ba. Me suka yi amma muhsinina ne, sun tsaya da sifa ta ihsani. To duk wanda ya sifa ta tsaya da sifa ta ihsani, Allah ya ce haka za mu masa, kazalika najzil muhsinina, haka za mu saka wa duk wani wanda ya zo da ihsani.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, kaga shi yanzu kai in an ce ihsanin nan da ake neman cewa wanda ya tsaya da shi shine zai zama haka, ya za ka yi ka tsaya da shi? Me za ka ya zama ka tsaya da wannan kadamin na ihsani? Shi ne na farko dai fassarar ihsani Ihsani da ya kasu kaso biyu ai. Akwai ihsani tsakanin bawa a ibada, akwai ihsani tsakanin bawa da bayan Allah. Shikenan, in kana neman tashar da zaka kamo wadda zaka ihsani, su kenan tashoshin guda biyu: ihsani tsakaninka da Allah cikin ibada, da ihsani tsakaninka da bayan Allah. Waɗannan biyun duk gaba ɗaya wanda ka kauce baka zama musulmi ba. To shi ihsani tsakanin bawa da Allah, wannan babu wani tafsiri, wani mai tafsiri ko waye shi da zai yi fiye da yadda Annabi ya fassara wannan. Shi ihsani tsakanin bawa da Allah shi ne bawa ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa. Abin da yake cikin ƙunshi a nan, to irin waɗannan zaman namu na tafsirai da yawa ma ba ɗaya ba, ba zai iya fassara abin da shi ma'anar wannan abin da ake magana. Yaya ka bauta Allah kamar kana ganin sa? To kowa ya shiga bayanin yadda zai iya fassara wurin. Mafi sauƙin tafsiri shine yanzu idan aka ce ba Allah ba, yanzu a ce shugabanka ko shugaban ƙasa, kai ne ministansa, sai ya kira ka ya baka asali ya ce ka je ka yi min wannan. Ka ce to sa. Da ka taho wajen yin aikin, sai ya ɗauko kujera sai ya zauna yana kallon ka. To wanda ya yi wannan insani ba shi ne wanda ya yi insani na ƙarshe ba. Yanzu wani mutumin da Tinubu yake kallon sa, aikin da zai yi kai, ai zai yi shi daidai, zai yi shi da kyau iya ƙarfinsa. To wanda ya yi wannan shi ne rarraunan da insani. Wanda ya ke bautar Allah a matsayin kamar Allah yana ganin sa, ai daraja ta biyu ne ai. Shi ne aka ce Tinubu yana ganin ka ko ga yadda za ka yi. To kuma in shi Allah yake kallon ka, ya za ka yi? To in kai wannan, kai ne ƙaramin mai insani, domin shi wanda ya yi ka shi ne wanda shi kuma zai yi kamar shi yake ganin Allah, ba Allah yake ganin sa ba. An ta abu Allah ka annaka tarahu, sai ce fa in lam takun tarahu, in baka samu tsayawa ba, fa innahu, to yi kamar shi yana ganin ka. To kun ga ake insani ba wai kamar nasa ba ne, sai ka dage, amma ana hawa. Wanda duk ya tsaya tsayuwar da a ce da kanka za ka hau ba za ka iya ba. Amma kar ka manta da ayar da Allah yake ta wanda dina jahadu fina, za a taimaka ma ka hau. To in dai Allah ka dosa zai taimaka ma, za ka hau wallahi. Kai dai ka doshi Allah kadai, ya zama da gaske kake, wannan shi ne kadai. To Allah ya sa muna cikin su. Ita innahu haƙiƙa shi annabi Nuhu.
Tsakanin mutane.
Eh, to insani na biyu shine insani tsakanin bawa da bawa. Wannan shi kuma shi ma dole abin nema ne. Insani tsakanin bawa da bawa shine wanda yake da abin da zai iya taimakon bawansa, bawa bayan Allah. In ilimi ne, ka tsaya da yi musu dan Allah. Idan kuɗi ne, ka tsaya ka taimaki bayan Allah dan Allah. Idan abin da ya shafi ƙarfi ne, idan wani jari ne kake da shi, ka tsaya ka yi musu ya zama. Amma yanzu idan gwamna ya zama cewa akwai wani abin da wasu jama'a suke nema, za a yi musu gada a wurin da za su iya tsallakawa zuwa wani wuri, to suka kawo kuka, idan ya yi musu wannan, to ba misali ba ne, ba misali ba ne. Aikinsa ne wannan abu, haƙƙinsa ne shi wannan mulkin, abin da aka ce ya yi kenan don wannan ya hau. Abin da ake so ihsani ƙari akan abin da yake na wajibi, ba shi ne ihsani ba. Yanzu in kai sallah sai a ce kai ihsani, wajibi ce. To in ka tashi kai nafila ba ihsani kenan. In kai zakka ba ihsani ba ne, wajibin ka ne, dole kai, haƙƙi ne na Allah akan ka. Amma da kai zakka kuma sai ka biyo baya da hadiya da sadaka, ihsani kenan. In kai azumi da muke yi yanzu wajibi ne, in ka ƙi Allah ƙona ka zai yi. An gane? To amma bayan kai azumi kuma sai kuma kake yin wani dan ka zaɓi ka bauta wa Allah da san ranka, kai kake so kai wannan, ihsani kenan.
Wato duk ihsani inda za a gane shi ƙari akan abin da yake na wani shine ihsani. Ƙari na kowane irin jinsi ne, azumi irin jinsinsa, sadaka irin jinsinta, zakka irin jinsinta, sadaka kenan. Haka haka. To shi ma yanzu ka ga kuma in yau ba aikinsa ba ne. To ihsani shine ya kawo mota za ta rinka tsallaka shi. To kuma wannan gashi na ba ku roƙi wannan ba, amma ga wannan nan saboda abin ko dan jirgin ruwa ne kuma duk dai abin da dai ba su roƙa ba ya tsaya da shi. To wannan shi ne ihsani. Da haka tsakanin bawa da bayin Allah shine yin kyautata musu. Mutum bai zaci za ka yi masa abu ba, kai masa. An gane? Sun innahu min ibadina almu'minina, haƙiƙa shi annabi Nuhu yana cikin bayinmu muminai. Aka ce to annabi ne na Allah, kuma an dawo da shi cikin sifar muminai. Aka ce a muminai ake so a girma nan, ba annabi Nuhu ba. A gane cewa duk girman sannan suna na mumini ke goge a kansa ba, mun sa masa sunan mumini duk da yake annabi. To kai ba sai ka ji an suna kai ma sunan ka mumini, ai an girmama ka. Eh, to shine innahu min ibadina almu'minin. To.
ثم أغرقنا الآخرين.
Wannan shine ƙarshen kissa. Summa, sannan kuma bayan wannan, aghraqna al-akharina. Alqur'ani kenan mai yin zigzag haka. Yanzu an dawo da mu sanda ake ruwan tufana, cewa shi an tsere da shi, najjaynahu wa ahlahu ko. To sai aka shiga kuma maganganu, to sai aka dawo da mu yanzu, sannan da muka tsayar da shi da ahalinsa, ina sauran? Shine Allah yake bayar aghraqna al-akharin, mun nutsar da su sauran, mun sauran wa'ancan wasu wanda ba su ba, mun nutsar da su. Don ba Qur'ani ba sai ka ga abin ba zai haɗu ba haka. An yi wata magana an dace, an shiga wata, kuma a dawo da waccan ake. Eh, kuma duk mun gane, alhamdulillah. To.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Yanzu kuma mun shigo kissa Annabi Ibrahim. Yace wa inna min shi'atihi, haqiqa amin man tabahu, inna min shi'atihi, abin da ake cewa shi'a shine jama'a da suka bi wasu akan abin da wasu suke su ma suka yadda da shi, ya zama sun shayya su, sun raka su a kai, sun bi su. Wannan shi ake cewa shi'a, wato jama'a su bi wasu akan wani abu ko aƙida ko me ma dai. To a nan Allah ya ce inna min shi'atihi, haƙiƙa daga jama'ar annabi Nuhu, inna Ibrahima la min shi'atihi, haƙiƙa annabi Ibrahim da kuke jin ya kai ya kawo ɗin nan, shi ma yana cikin zuriyar annabi Nuhu. Tunda an ce zuriyar da gudun baki na. To annabi Ibrahim min shi'atihi yana daga cikin jama'ar annabi Nuhu. Wannan shi ne farkon kissa annabi Ibrahim aka fara shigowa da shi. Ba a ambaci sunan Nuhu ba saboda ai an ambace shi a baya. Ba ce wa inna Ibrahim la min shi'ati Nuhu ba, a inna min shi'atihi sai aka kawo shi annabi. Lallai annabi Ibrahim yana daga cikin shi'a, wato mutanen annabi Nuhu. Ma'ana dai ya taho da salo irin na annabi Nuhu wajen tsayar da tauhidi da kira zuwa ga Allah. Duk ɗaya ne da annabi Ibrahim da shi. Annabi Ibrahim ya yi annabi Nuhu wannan sala gaba ɗaya.
إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ جاء ربه بقلب سليم.
Yawwa. Iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Kamar an ce annabi Ibrahim da ya bi annabi Nuhu a cikin tauhidi da karatu, shi kuma menene kisarsa, me labarinsa, wani labarin za a bani a cikin kissa annabi Ibrahim? Na gaya muku ba duka kissa ake ɗaukowa ta annabi a feɗe ta farko ba, an yi kaza zuwa kaza. A'a, ana ɗauko wani abu ne wanda shine idan kissa ko cikin idan dunan kissa, to sannan a bayar. Shine wanda wannan sura ta Safati za ta bayar take yi. Yace a gaya muku, bari a gaya muku, in ja a rabbahu, lokacin da ya je wa ubangijinsa. Ba a ce in ja ila rabbihi ba. Me yasa? Saboda galiban ja'a Zahaba suna yin ta'adda da ila ne. To amma na aka ɗauke ilan saboda waccan wadda ka sani zahabtu ila ko ja'a ila, to waɗannan masafa ce a ciki, tafiya ce ka tafi tinkin tinkin zuwa ga. To nan ku Annabi Ibrahim ina ya tafi tinkin tinkin zuwa ga Allah? To kaga ja'a rabbahu, ya fuskanci ubangijinsa. Shi yasa tafiyar a nan tafiyar ba ta kafa ba ce, ta zuci ce. Abin da zai ƙara bayyana maka wannan tafsirin shine ja'a rabbahu, sai aka fasara ta bi qalbi, bi qalbi, da zuciyar ya zo. Wacce zuciya ce? Ba kowace zuciya ce take tunkaro Allah ba. Kalbin din sai ce salimi, ya zo wa Ubangiji da zuciya da take salimiya. Menene salamancin zuciya? Salamancin zuciya ta zama salimiya sai ta ƙunshi salimat mina shirki wa shirki, babu shirka, shirka kuma karama ko babba. Sai ka ji wannan in Allah ya sa ka duba ka dan leƙa zuciyarka ka ga dabba da abin da za a ambata, to zuciyarka sunanta kenan kai ba sunanta salimiya. Saboda ba Annabi Ibrahim kaɗai ake neman ya taho wa Allah da zuciya salimiya, duk wani bawan Allah, Allah ya ce ba zai kuɓuta ba sai ya je masa. Yawma la yanfa'u malun illa bi qalbin ne salim. Kowa sai ya je wa Allah da wannan zuciya. Zuciya kuwa ita salimiya, siffofin nata suna da yawa, amma sun iya dunkuluwa cikin yan abubuwa kaɗan. Na farko ne ya zama babu shirka, babu shirka, sannan babu shakka. Shirka can kuma da riyama ta fita, ta fita daga zuciyarka. Da shirka ce ita ma karama, haka Annabi ya ambace ta. Me riya? Shine yin duk wani aiki da ya cancanta dan Allah ya zama ba dan Allah aka yi shi ba. Kakkai wannan shirka babba dama ka barta, to wannan ita ma karamar ka barta. To bayan wannan baka ana neman ka dai har yanzu. Sai ya zama mai zuciya salimiya bai da wani abin da yake iya hawa akan doron tauhidinsa ya kare masa kallon Allah. An gane wannan kalmar kuwa? Tauhidi tangaren zama zuciya, daga zuciya ba abin da yake sai ubangijinta kawai take hange. Duk wani da ya shigo ya shigo ya gilma kenan. Akwai wani wanda kake ganin shi ya isa ya yi? To in dai ka hango wani shi ne wanda zai yi, baka hango Allah ba, ya gilma, an gilma maka. Sai ya zama bawa an yi haka sha ba gani tsakanin sar kowa sai Allah kaɗai. Shi ne mai yi, shi yake dogaro da shi, shi ne zai ba shi, shi ne zai hana shi. Wannan zuciya ta zama salimiya. Sannan ƙarshe shi ne ya zama duk waɗannan kwashe-kwashen ba hasada, ba girman kai, ba riƙidu kulli ga musulmi. Zuciya mara lafiya ce mai wannan. Duk zuciyar da zama akwai wani Allah a cikin zuciyar, ai ba ta da lafiya. To sai zuciya ta zama haka, ta zama salimiya. Allah sa ta zama haka.
Amin, amin.
An ce wasu bayan Allah, tunda abin yana da ɗan wahala aikin da hawa da zama a tuka a tafi har ƙarasa. To idan dai suna ta ƙoƙarin su hau su zame, su hau su zame, wani ya ɗan zo maka ka ga shi ne ba haka dai. Yan adam saboda sababi da yawa yana jan ƙafafuwan mutane su bar musabbi da yawa. Dan ka ga mutum ya zo yana ta ya rasa wani abu, kuma wani ne ya hana ya samu wannan abu, shi ya san wanda ya zo masa zuba a kan zuciyar nan. Kai ka ga wannan, ai ka ga sun ya dawo hankalinsa zai dariya da kansa. Kai yanzu kai wannan wanda ya maka zuga shi, Allah ya yi maka sai ya baka wani ne sai wani zuga wani. To ai ka ga wani ne ya girmo ma ina cikin dalilin. To akwai wahala din, an gane. To amma dai bayan Allah, Allah yana sauke musu, inda Allah ya ce su jahadu kafin mutuwar su ko da fata aini suna hawa, sannan su gangara wa Allah din da kalbin sa din.
An gane? Eh, to shi ne dai abin da ke fatan Allah ya mana kafin mutuwa da lokaci, duk abin da Allah yake son ya zama zuciyar ta hau, ɗarfata ainihin ta hau, kuma sannan ta sadu da shi. To haka muke fatan Allah ya yi. So
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Ba da labarin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na Annabi Ibrahim, labarin kuwa shine lokacin da ya zo wa baffansa, ya zo masa da shi da jama'arsa, yake tambayar su cewa ma za ta abudu. To wace tambaya ce wannan? Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da mutanensa suna bautar gunguna, ya san bautar gunguna suke bauta, amma sai ke cewa ma za ta abudu. Sai ku koyi salon masu kira zuwa ga Allah, ku koyi salon kira zuwa ga Allah da shugaban annabawa, uba annabawa. Ma za ta abudu, shin wai me kuke bautawa ne? Kun ga ba bai sani ba ne, yana son ya zama da kansu su kama kansu. A hankali ake kira da wa'azi, ba da jefa-jefa, ba da zagi ba. Ba bai sani ba ne, amma ya ce maza. Amma a cikin tambayar tasa ma akwai rimni na musu wata ƴar ishara na ɗihiya. Ma ɗin da ya ce, bai ce ma za ba, ma za, wato ma ɗin ita ba a ɗora ta sai akan abin da bai da motsi, bai da ba wani abin da zai iya yi, shi ake cewa ma. Sai ce ma za, abin da kuke bauta wannan irin haka, me yasa kuke bauta masa? Me kuke bauta wa? Me abin bautar ku? Sai mu ji amsa.
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
A ifkan alihatan dunan lahi turiduna, yanzu ƙarya, yanzu a ifkan alihatan, ifkan yanzu iyayen giji na ƙarya, dunan lahi, wanda ba Allah ba, turidun, su kuke so, su kuke bautawa? Kaga sun ba shi labari, sun ba shi amsa kenan cewa da suka ce me kuke bautawa, suka ce a gumaka muke bautawa. Bai ce wa kuke bautawa ilahu da ya fi iya gidan nasu, iya abin da suke bauta suna da yawa. Sai ce alihata, duk waɗannan gumakan da kuke bauta su kuke bautawa? Eh, gumaka kuke bautawa. Sai ce to yanzu kwa ringa bautawa abin da yake shi a karan kansa ƙarya ce a tsugune. A ifka na hatan duna lahi turiduna, shin kwa ringa san za ku bautawa abin da shi uwar gidan ne na ƙarya, ba a Allah gaske ba? To ka san dole ya ɗaukano magana ta cewa sai ya gaya musu waye Allah gaske, tunda ya ce wa iyayen gijinsu na ƙarya ne. To
فما ظنكم برب العالمين؟
Ba ma zannukum bi rabbil alamin. Kaga tambayoyi ne guda uku ya jero su. Ma za ta abudu, kaji ɗaya. Aikan alihatan duna lahi turidun, kaji biyu. To fa ma zannukum bi rabbil alamin. Yanzu in kun ce waɗannan su ne abin bautar gumaka da ga suna kallon su, to ma zannukum ai ma itiqadukum, to ma itiqadukum bi rabbil alamin, bai ce billahi ba, bai ce menene ya kuke, me kuke kudurtawa dangane da Ubangiji, sai ce rabbul alamin, bai ce ilahu ba, bi rabbil alamin, dan ya gaya musu shi ne ubangijin su, ubangijin abin da suke bautawa ma gaba ɗaya. Alamin gaba ɗaya ubangijin wannan ne, da da ku da abin da kuke bautawa ubangijin ku shi in kun je da za ku iya gaya masa kun yi wannan bautar bayan shi ya halicce ku. Me ya san magana? Kaga ya jefa musu tambayoyi guda uku. To a nan ba mu ji amsa ba, ba mu ji amsa ba, amma a wasu wuraren sun ba irin amsa irin tasu. Don a wasu wuraren ya ƙara wasu tambayoyi cewa shin in kun bauta musu suna jin ku, in kuma sun ji ku suna amfana muku? Duka sun yi wannan abu na kai. To a ƙarshe ba kowa sai kalli kansa yake cewa kayan gaskiya ba wanda yake faɗa yaran hankali. Ta hanyar jefa tambayoyin da yake musu suka gano cewa shirme suke ɗin, sai dai kuma suka shirman ne ba za mu gani ba kawai, amma ba wai ba su gane shirman ba ne.
Tunda kaga can wannan ayoyin da yake cewa fanukisu summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula, laqad alimta ma haula yantiqu. Sai suka shi suka sun koyar da kai saboda amsar tambayoyin babu. Amma sai suka ce laqad alimta, kai ka sani, ma haula, waɗannan ba sa magana. Kaga sun ba da amsa da kansu. To salon kira kenan, ana son mutum da kansa ya nadama, ya miƙa wuya ga mai kira. Amma yanzu in zazzagin su yayi da wasu abubuwan suka yi, ba kuma tun sannan za a fara faɗa ba ma. To haka yake. Wa ma zannukum bi rabbil alamin fa nazara nazaratan.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Fa nazara nazaratan fil nujum. Ana nan an ce sai lokacin tafiya idin su yayi. Duk shekara suna da mawasim, lokatai da suke idoji nasu. A wannan idojin ana tafiya a zagaya a kwashi gurkuna a buhunhuna. Bai Allah kuma ke da ake kwasa abubu, abu ya lalace ƙwaƙwalwa haka. A kwashe su a je da su wurin a jajjera su, a yi ta ɗawafi, ana abubuwa kace-kace a wannan idin dai shine idin. To za a tafi wannan idin, suka ce to Ibrahim shirya a tafi. To shine fa nazara nazaratan fil nujum. Sai fa nazara nazaratan, sai yayi kallo. Wannan nazaratan din maf'uli ne mutlaq. Sai yayi kallo kallo guda ɗaya a taurari. To su da mutanen Annabi Ibrahim suna da ilimin taurari. To sai suka ga yana kallon taurari. Da ya gama kallon taurari sai ce inni saqim, lalle ni zan yi rashin lafiya a nan kan aisa a ƙasar kamar yadda mai tafsiri ya faɗa. Ina ga zan yi rashin lafiya saboda na ga tauraruwa kaza da tauraruwa, kamar ya faɗi dai abin da zai zama cewa shi ya ga ishara a cikin abin da ya gani na cewa zai rashin lafiya. To wannan shine abin da, to wannan abin da ya faɗan rashin lafiyar hakan ne ta sosai ko kuwa dan ya buɗe musu ne aka ce a tauriya ce, ba rashin lafiya zai ba wanda suke zato. Abin da ake kira tauriya shine wata kalma mai ma'ana guda biyu, tana da ma'ana makusanciya, tana da mai nisa. Kai mai magana in ka faɗa ma'anar ta mai nisa kake nufi, ba wanda daga an faɗa hankali ne zuwa kanta ba. Shi kuma wanda ya ji magana sai ya tafi akan wannan magana ta kusan ita kake nufi. Yanzu misali, yanzu na a ce kana cikin gidanka, sai wani wanda yake an biyo shi yana da laifi sai ya faɗo gidan naka. Da ya shiga, kai kuma an san ba ka rantsuwa kan ba kan ƙarya ba. To kuma wannan wanda ya zo din a zalunta za a yi ko ba zalunta za a yi ba ma, kawai ba ka so su kama shi. Da suka zo suka ce wa Allah wane yana nan? Ka ce wallahi azim baya nan. Yanzu wannan mutum ya yi gaskiya ko ƙarya ne? Ƙarya gaskiya. To shi ne ai na ce muku kalma mai ma'ana biyu, ta nesa da ta kusa. A nan inda suke magana ai da ba sun gashi ba da yana nan. Amma su kuma suna nan baya nan cikin wannan gidan. To kalma mai ma'ana biyu da ta nesa da na kusa, in ka faɗa kai ka nufi ta kusan, su wani ta nesa su su nufi ta kusan. Da ya ce inni saqimun, ni ina rashin lafiya. Saƙin rashin lafiya inda aka fi ɗauka zazzaɓi da abubuwa da yawa waɗanda shi kuma rashin lafiya ta zuciya ke nufi, saboda suna bauta wa wani Allah. Abin da yake damun sa kenan, zuciya tana rashin lafiya, jiki yana rashin lafiya. To shi na zuciya yake nufi, ba wannan ba wanda suka dafa ba. Qala inni saqim.
فتولوا عنه مدبرين.
Fatawallau anhu, jin wannan tawallau anhu, sai suka juya baya daga barinsa. Shikenan suka ce to a to inda baka da lafiya kuwa ai ba za ba a kila ma, kamar mai tafsiri ya tafi, sai suka mazamar tawallau, sai suka ba da baya mudubirina, suna masu nisantarsa saboda kar su kamu da cutar da yake cewa yana da ita. To shi Da masu yake su tafiyar su, shi yana da aikin da zai yi da yasa ya kora su. Yanzu za ku ji aikin da zai yi.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟
Faraga fassarar sa fa da hala, amma me yasa ba a kawo fa da hala din ba aka sa faraga? Saboda ba ma'anarsu ɗaya ba. Fa da hala ma'anarta an shiga, raga ma an shiga. To amma raga tana da ƙarin ma'ana akan da hala, domin raga ma'anar ka shiga a ɓoye, kaga da duk an shiga, amma tafiyar ka shiga ba a ga shigar ka ba. To fara ina ya shiga? Ila alihatihim, sai ya nufi zuwa gumakansu, gumakan da suke bautawa. To gumakan san da ya je akwai abinciccika kala-kala na ƙayatarwa, na gani na isa da ake ajiye musu su gumakan. To yanzu kawai da suke ajiye wannan abincin, har a zuciyarsu sun san waɗannan mutane za su kai su ci wannan. Su wani zabbattu, amma masu ɗaya mutu ne suke cinyewa, sai da daddare sun ɗan taɓa su. Saboda haka faraga ila alihati, sai ya shiga cikin wajen gumaka, sai tarar da an kakkawo musu abinci an tsitsige. Faƙala, sai ya ce ala takulu? To ba ga abinci nan, ba za ku ɗan taɓa ba ne, ba za ku ci ba ne ba? Istihza'i yana shi ya saba su ba. Wannan shi ake kira istihza'i. Ba su ce komai ba, ba su ce ba ma ci ko za mu ci ba. Sai ce ma da kuma ta da
ما لكم لا تنطقون؟
Wai menene ya sa to ba za ku magana ba? Ana magana ba za ku ji ba, ku ne ake cewa Allah ba? Allah baya magana kuma baya ji ma, bare kuma ya magana. To me ya faru?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alaihim, ai sai yayi kansu barba, ai ya buluhu ya bari hunna barba, yana dukan su duka bil yamini da ƙarfi, ya kakkarya ta dukuna. Ya ce inda wani abin da za ku yi, ku zo ku yi, ina nan. To.
فأقبلوا إليه يزفون.
To ya kakkarya gunki, kuma an samu daga cikin sabana ɗin irin masu ɗan kiyaye gunkin da ya ɗan sababa shi ba su gan shi ba, amma sun leko sun ga abin da ya yi. Maza maza an je an kai wa ma'abota bauta masu wata gunkuna wanda suka tafi idi ɗin nan. To duk gaba ɗaya sun ji cewa an zo an masa kata-kata da gunkuna, Annabi Ibrahim ya yi fa aqbalu, sai suka fuskanto Annabi Ibrahim zuwa gare shi, ya zituna a yusri'una mashiya, suna gaggawa don su zo su kama shi. A waccan ayar da suka zo can suka yi man fa'ala hada bi alihatina ya Ibrahim, wannan abin muna so mu kama ka da hujja, waye ya aikata wannan daga ma'aikatan ya kai Ibrahim? Sai ce a anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aikata mana wannan da baka je mun da wannan ba, shi nan ka zo ka sun gano ki kenan, kai ka aikata wannan. Sai ce bal a'a, ba ni ba ne ba, fa'alahu kabiruhum hadha. Kun ga babban nan mai gatari idan da ya kuma sassaye sai ya ta masa gatari. Ita kun ga wannan babban ne kakan shi fafasa waɗannan fusata shi suka yi sassara, ya sassara su. Amma sai ce in ba ku yarda da shaida ta ba, fasaluhu, su wanda aka fassara ɗin ku tambaye su in kayan ku gona. Fasaluhu in kayan ku gona. To me ya faru?
قال أتعبدون ما تنحتون؟
To a nan dai sai ya ce a ta'abuduna, yanzu ku a dinga bautar matan hituna, abin da ku kuke zuwa ku samu ice a tsaye ku sassaƙa, ku saro shi, ku masa ido, ku masa baki, ku masa hannu, ku silsile shi tsaf, ku goge shi, ku je ku aje, kuma ku ce Allah ya faɗo.
Ai yana so su dawo hankalinsu. Ai kada Allah ya taimaki wasu daga cikin jahiliya, ai sun dawo. Yanzu Abu Zarri Gifari ai yana cikin wanda kafin da musulunta yana da gunkuna, yana da isa, ya yi gunki babban ciki, shi ba a shiga sai shi ne zai zo shiga wajen. To ranar zai tafiya sai ya kawo wasu abubuwa ya ajiye shi, to a kiyaye min wannan saboda ba na son kowa ya kai yaran su gare ni shi. To shi kenan ya tafiyarsa. Lokaci da ya je dawo sai tarar da zanzaro da irin abubuwan da masu kashi da kudajen nan duk sun masa kashi kata-kata. Ya ce hau arabu ya buru sa'alaba birasi, yanzu ubangiji guda shi ne yake bari waɗannan mabuna ɗin su zo su masa kashi. Yace to laqad zalla man barak alaihi sa'alu, a lallai a duk wanda za a ce ni da kaina ba zan yadda wannan abubuwan sai mun kashi ba, wanda duk ya zama ya bari ubangijin da ya zama cewa an masa ran kashi, to wallahi ba ubangiji ba ne ba. Akwai wata kabila ita kuma sunanta Hanifatu, su kuma bautar dabino suke yi. To suna bautar dabino, sai su samu dabino sai su soka wani kan wani kan wani kan wani, su yi haka su yi haka, sai su yi masa ido, su yi baki da dabino duka, su yi hannu, su yi kafa, su yi ciki, duk su yi da dabino, su yi haka. In sun gama sai su sujada kuma. To shine ana nan sai Allah ya kawo ta shekarar fari ta abinci, da dabino duk ba su kai ba su yi ba. Eh, dabinai sun bushe ba su yi ba, shi kuma wannan luku-luku ne dabinan waɗanda wanda aka Allah da su. Ai da yayi girgir ga zare shi suna cinye. Shi ne ma yake musu Hanifa kad aka rabba. Eh, Hanifa ta cinye ubangijinta. To ai duk wasa ne, wasa kenan wannan, wasa kenan. Qala ata'buduna ma tanhitun, ya ce yanzu ku ringa bautar abin da kuke sassaƙa ko ku yi shi na ice ko na dutse ko makamantan wannan, ku mai da shi gunki kuma abin bauta. Wallahu khalaqakum.
والله خلقكم وما تعملون.
To a yanzu ne ya zo musu da abin da za su, duk abin da yake kora su gare shi, yanzu ne ya zo da shi. Sai su to ga muku gaskiya, wallahu khalaqakum, ubangiji shi ya halicce ku, ba ku ba kun san ba gunkin nan ne ya yi ku ba. To ba ku ba, wa ma ta'malu, ma ɗin anan ko mausufiya ce in ji shi mai tafsiri, ko mausufiya ce ko masdariya ce ko makamanta haka. Dan dai ma shi ya faɗi aikin ma guda uku a nan, amma aikin ma a Arabiya guda 10 ne. Ma ba ta fita daga cikin waɗannan abubuwan guda 10, ko ta zama istifhamiya, ko ta zama zafi, ko ta zama istifhamiya, ko ta zama ijabiyya, ko ta zama nakira, ko ta zama ƙari, ko ta zama ta ta'azimi, ko ta zama masdariya, ko ta zama ta nafayi, ko ta zama ta haka suke da guda 10 ne. To wallahu khalaqakum wa ma wallazi da ilmu usuliya ita ce masu sukun wannan. Ko dai ku sani Allah ne ya halicce ku, to ba ku kaɗai ba, duk abin da kuke yi na Allah ne halitta. Kenan in sun duba za su ga cewa to babu wani abin da yake mai halitta ba wannan ubangiji da shi Annabi Ibrahim yake magana ba. To amma kun san wannan shi ma yayi kokara. Me yasa? Saboda sai ya kawo musu hujjar cewa Annabi Ibrahim Allah din iyaye ke har ya halicce su, amma ya jefa musu kuma yana da amsa, ai yana da amsa ba baka ji yadda suke da Namarudu ba. Annabi Ibrahim shi ne mai amsa irin wanda ake son masu kira zuwa ga Allah ire-iren wannan su tanada. Amsa ta hankali, amsa ta nassi, ba sai na yarda da nassin ba. Wanda bai yarda da Allah bai za ka ce Allah ya ce ko to sai da hankali za ka kada shi ta yadda ba yadda zai yi, an gama da shi. Yanzu Namarudu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce masa ubangiji na ne yake rayawa yake kashewa, Sai ce ni ma ina rayawa ina kashewa in dai wannan. To shikenan, sai aka ce yadda ake faɗa a kissa, sai ya kamo wasu 'yan kurkuku guda biyu, ya kashe ɗaya, ɗaya kuma ya ce tafiya ka kaga na raya wannan, wannan kuma gashi na kashe shi yanzu. To nan yaran sai ya kalle shi, sai ya gane mai mahaukaci ne, ba da nassi za a kai shi ba. Sai ce to shikenan, ni wannan ubangiji da nake magana, inna Allah ya bi shamsi min al-mashriq, ubangiji na da nake magana da nake bautawa, shi ranarsa kullum daga gabas take bullowa. To kai Allah da marubu fara ya da magana, gobe a fito mana da tsaya saboda wutar da duka ba sai ka ɗebo da shi, ba shi da amsa, babu amsa. To zai ce ya zai ce a nan ba wata magana, sai dai fito da rana, ko ba zai iya ba, ba shi ke rafa sai shi. To haka abu yake, da haka da hankali ake bawa wanda ya zama ya matsa ko yake cikin abin da zai tayar maka da hankali akan wani abu daban. Lalubo abu a hankali. Yanzu jiyan nan ba mun yi magana wanda yake cewa ba za a yi wa shaidan azaba ba tunda wuta ne shi, ba za a yi masa azaba ba tunda wuta ne shi, kuma an ce da wuta za a ake kuna, ya sai ya ba azaba. Ya ɗauki hoto zai jefe shi, ya ce ai yara, ya ce to kai ba ƙasa ba ne, ba sai mu gani wannan ba ce ma azaba ba. Kai ƙasa aka halicce ka da kai, to in aka jefe ka da hoto ba za ka ji zafi ba? To ya ƙasa za ta ji zafin ƙasa? To irin waɗannan haka. To akwai wurare da yawa da mai da'iya zai iya shiga rintsi, amma Allah ya bashi hikima sai ya fita. Yanzu wani ya taɓa zuwa waɗansu ƙungiyoyi guda biyu a lokacin tabi'ai, sai suka zo suka samu wani malami ya zo, to kuma sun yi ji labarin za su zo. Duk wanda ya ba gaskiya a cikin abin da ya faɗa ko abin da yake so amsar ta zai da wannan, to waɗancan za su kashe shi. Haka in ya ba ɗayan ma haka, waɗancan su ma. Eh, saboda me? Saboda amsar su za ta ƙarfafi sauran waɗanda ake neman su. In ka zo suka same su, suka ce to mun zo muna tambaya ne. Sun ce to menene? Suka ce da Ali bin Abi Talib da Abubakar, wa ya fi wani matsayi da girma wajen Annabi? Ya ce to zan ba ku ansa, amma ansa ɗaya zan ba ku. Suka ce in dai mai gamsarwa ce, suka ce mai gamsarwa ce. Sai suka ce amma ba za ka sake mai tambaya ba a kanta. Sharaɗin kenan. Suka ce yi. Sai ce da kuma wanda ta tambaya. Sai ce da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da Abubakar radiyallahu anhu, wane ne ya fi girma a wajen manzan Allah? Sai ce wanda ya ba shi yarsa. Sai wadanda suka ce ah, to Aliyu kenan, tunda shi ne wanda Annabi ya ba shi yarsa. Wani suka ce a ina kuma ku gane ba, ai Abubakar kenan, tunda shi ya ba Annabi yarsa. Za shi kuma su ce a ɗaya muka yi da haka muka yi.